Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji rundunar sojojin ƙasar Najeriya ta sallami wata kurtun soja da zargin wani babban soja da yunkurin yin lalata da ita. Hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa a jihar Kano ta tabbatar da mutuwar wasu 'yan sanda biyar a wani haɗari da ya rusa da su. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa a jihar Kano ta tabbatar da mutuwar 'yan sanda guda biyar a wani hatsari da ya rusa da su. Hatsarin ya faru ne akan hanyar Zaria zuwa Kano a ƙauyen Karfi. Kakakin hukumar a Kano ya ce rundunar 'yan sandan karamar hukumar Kura ne suka bayar da rahoton hatsarin. Ya ce ya risa da motocin guda biyu, tirela da kuma wata mota kerar Toyota Hummer mallakin Kano Line. Hatsarin ya faru ne da misalin ƙarfe 1:15 na safe kuma ya risa da mutum 15. Sai dai ya ce mutum biyar sun mutu yayin da wasu 10 suka samu raunuka. Waɗanda hatsarin ya risa da su 'yan sanda ne da ke kan hanyar su dawowa daga aikin zaɓe da aka kammala a jihar Edo. Binciken farko na FRSC ya nuna cewa hatsarin ya faru ne sakamakon gudun wuce kima. Rundunar sojin ƙasar Najeriya ta sallami wata kurtun soja da ta zargi wani babban soja da yin yunkurin yin lalata da ita. Rundunar ta ce ta sallami ƙaramar doka mai makamin private daga aikin ne bayan kammala bincike zargin da ta yi. Kakakin rundunar Onyema Nwachukwu ya bayyana cewa bayan kammala zurfafan bincike da a gudanar, an gano cewa babu kamshin gaskiya a zargin da Private Ruth Akunyele ta yi wa Kanal Aibi Abdulkarim. Onyema Nwachukwu ya ce hasali ma binciken ya gano cewa Private Ruth Ogunyele ta samu taɓin ƙwaƙwalwa. A sakamakon haka ne rundunar ta yanke shawarar sauwaka mata daga aikin. Amma ya ce duk da sallamanta daga aiki da aka yi, za a biya ta kuɗaɗen gratuity kuma za ta ringa karɓan fensho. A watan Janairu ne Ruth Akunyele ta zargi Kanal Aibi Abdulkarim da yunkurin yin lalata da ita. A wani bidiyo da ta wallafa a shafinta na TikTok, Akunyele ta bayyana ta zargi Abdulkarim da Kanal GS Ogur da kuma Brigadier General Ibi Solebo da ƙuntata mata. A cewar ta, kamar Abdulkarim ya sha yunkurin yin lalata da ita ta hanyar yin mata allura ba ta ranta ba da kuma fitar da ita daga gidan da take zaune da kuma killace ta a asibitin masu taɓin hankali na tsawon watanni saboda kin amincewa ya yi lalata da ita. A sakamakon zargin ne a lokacin ma'aikatan harkokin mata ta buƙaci babban hafsin rundunar sojin ƙasar Najeriya, Lieutenant General Troy Labaja, ya gudanar da cikakken bincike kan lamarin. Amma a jawabinsa kan sakamakon binciken, kakakin rundunar Major General Onyema Nwachukwu ya ce an gano cewa wadda Akunyele take zargi bai aikata laifi ba. Nwachukwu ya ce rundunar ta gudanar da zurfafan bincike kan zargin duk zarge-zarge da kuma hujjoji da shaidu. Nwachukwu ya ce rundunar ta gudanar da zurfafan bincike kan duk zarge-zarge da kuma hujjoji da shaidu da aka gabatar domin gano gaskiya da tabbatar da adalci. Binciken ya gano cewa Kanal Aibi Abdulkarim bai ci zarafin Private Ruth Akunyele ta hanyar lalata ba kamar yadda ta yi zargi. A cewarsa, tun bayan gano cewa Ruth Akunyele tana da matsalan ƙwaƙwalwa a shekarar 2022, rundunar ta yanke shawarar sallamarta daga aiki. Amma duk da haka rundunar ta ɗauki ɗawainiyar cewa ta samu cikakkiyar kulawar lafiya, ta samu sauƙi, ta sallame ta ta koma cikin al'umma. A cewarsa, a lokacin da Akinsa da bincike kan zargin da ta yi ne aka gano wasu abubuwa. Lura da yadda ɗabi'unta na yau da kullum da ma kafofin sada zumunta su ma sun sauya. Hakan ya haifar da shakku game da cikar lafiyarta da cikar hankalinta. Ya ce bayan an yi mata gwaji a asibitin sojoji, an gano cewa ta samu matsalan ƙwaƙwalwa. A sakamakon haka ne aka yi mata gwajin ƙwaƙwalwa a asibitin ƙasa da ke Abuja, inda sakamakon gwajin ya nuna cewa tana da matsala. Major General Nwachukwu ya ce ganin cewa halin Ruth da take ciki, rundunar ta yanke shawarar yin rangwame da kuma jingine hukunci da ya kamata a yi mata. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.